Hukumar Raya Arewa maso Gabashin Najeriya, wato NEDC, ta ƙaddamar da shirin sake gina madatsar ruwa ta Alau Dam da kuma gyaran wasu gadoji da dama a faɗin shiyan arewa maso gabas wanda ambaliyar ruwa ta yi ɓarna a kwanan nan.
The blanket here. The mosquito nets are on the way from Kano.
Shugaban Hukumar Raya Arewa maso Gabas, Muhammad Alkali, ya bayyana hakan ne a Maiduguri yayin da yake miƙa kayayyakin abinci da sauran kayayyakin ga waɗanda ambaliyar ruwan ya shafa. Ya ce ganin yadda gidaje da sauran ababen more rayuwa na ci gaba da nutsewa a cikin Maidugurin jihar Borno. Shugaban hukumar ya ce fiye da mutane miliyan 1 ne waɗanda abin ya zama sanadiyyar zamansu a sansanonin gudun hijira ko kuwa gidajen 'yan uwansu. Inda rushewar madatsar ruwa ta Alau Dam ya zama sanadiyyar ambaliya a unguwannin Maiduguri da kewaye. Shugaban ya ƙara da cewa aikin yana nufin maido da mahimman ababen more rayuwa da tabbatar da ingantaccen juriya ga waɗanda abin ya shafa. Kuma aikin agajin na nufin rage ɓarna mai yawa a yankin da ke fama da ɓarna mai yawa, musamman ma na ambaliyar ruwa. Daga Maiduguri, Audu Abba Kurama, WTV.